Wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya, gaskiya ina matuƙar son ta da aure, kuma ina so mai girma gwamnan jihar Kano, mai martaba sarkin Kano, shi babban kwamanda janar na Hisba su shigo cikin wannan al'amari, domin ina matuƙar son ta saboda faɗar gaskiyarta, ina matuƙar son ta saboda rashin shiga abin da babu ruwanta. Kuma na san alhamdulillah daidai gwargwado idan ta ganni ba za ta ce ba ta sona ba, masha Allah, za ta ji na kwanta mata a rai.
Hausawa dai na cewa daidai wani karkataccen wani. Daidaituwar kenan da wani matashi mai suna Ibrahim Asalafi ya hango ga jaruma Murjanatu Kunya, har hakan yasa yake kira ga mahukunta da su yi wa Allah su yi wa annabinsa su sahale masa mallakar jarumar TikTok ɗin nan, wato Murjanatu Kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ustaz Ibrahim Asalafi daga unguwar Brigade. Ina so in yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙona ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da babban kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Magana ta gaskiya, ina matuƙar so wa'annan wa'anda na lissafa su saurari abin da zan faɗa da kuma yi min uzuri sauran al'umma da za su saurara daga gare ni, domin ina so ne in yi magana akan wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya. Gaskiya ina matuƙar son ta da aure, kuma ina so mai girma gwamnan jihar Kano, mai martaba sarkin Kano, shi babban kwamanda janar na Hisba su shigo cikin wannan al'amari, domin ina da gudunmawar da zan bayar ta fuskoki da dama a cikin rayuwar wannan baiwar Allah, domin raba ta da wannan ɗabi'u da ake ganin tana yi kamar ba daidai ba.
Da ke an ce bawa da bakinsa wuyar cefanarwa ke da shi, ga Asalafi da laɓansa.
Alhamdulillah, tana da matuƙar fahimta, tana da matuƙar ganewa, kuma ta san rayuwa. Kuma na san alhamdulillah daidai gwargwado idan ta ganni ba za ta ce ba ta sona ba, masha Allah, za ta ji na kwanta mata a rai. To na yi amfani da shigowar su manyan gari domin idon duniya yana kan ita wannan yarinya Murja Kunya, cewa to ni Ibrahim Asalafi na yi sacrifice ɗin rayuwata, na nufin na ba da rayuwata ɗungurungum domin ba wa ita wannan yarinya gudunmawa na wajen ciro ta ko tsamo ta daga cikin wani ɗabi'a da ake zargin tana aikatawa. Ina matuƙar santa saboda faɗar gaskiyarta, ina matuƙar santa saboda rashin shiga abin da babu ruwanta, kuma ina santa saboda yanayin yadda take ƙoƙarin nusar da al'umma idan wani abu ya taso ta faɗi gaskiya a kai ko da a karan kanta ne. To waɗannan ɗabi'u ne waɗanda alhamdulillah ina mata zaton za ta zama mace mai haƙuri, za ta zama mace mai kamun kai kamar yadda nake mata kyakkyawan zato. Don haka a ƙarshe ina so mai martaba sarkin Kano, mai girma His Excellency gwamnan jihar Kano, da shi babban kwamanda janar na hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da su ba ni dama in gabatar da kaina ga ita wannan baiwar Allah, kuma a ba mu isasshen wato ainihin lokaci domin mu tattauna, domin mu samu matsaya wanda na san insha Allahu ita ma auren ne a gabanta, domin annikahu sunnatu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za kuma ta taɓa kaucewa daga irin wannan sunna ta fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To da fatan wannan kira zai kai ga mahukunta tare da addu'ar Allah ya sa Murjanatu ta yadda da muradin wannan saurayi. Abdurrashid B. Imam ke da rahoton.